الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa
يومنا 24 ga watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya dace da 7 ga watan 7 ne ko? Ga watan ko 8? 8 ga watan 8 shekara ta 2000, inda rana ta wada 8. Na ce 7, an ce mana 8, na ce 8 kuma a maido ni baya. A dama shi watan 8 na faɗi shi daidai. 7 ne ko? 7 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Anbiya'i. Mun tsaya daidai aya ta 84. Yau za mu tashi kan aya ta 85, inda Allah subhanahu wataala ya ce: wa Isma'ila wa Idrisa wa Dalkifl kullum min as-sabirin wa adkhalnahum fi rahmatina innahum min as-salihin. Allah subhanahu wataala ya ce: wadhkur Isma'ila, ka ambaci annabi Isma'il, ko wa Isma'ila wa Idrisa wa Dalkifl, ka ambaci wato annabi Isma'ila dan annabi Ibrahim, babban daga annabi Ibrahim alayhi salam, wa Idrisa da kuma annabi Idris, wa Dalkifl da kuma Dalkifl. Ma'ana Allah subhanahu wataala yana cewa ka ambaci bayanmu waɗanda muka zaɓa da annabawanmu manzanni, ka faɗe su da mafi kyawun faɗi, ka faɗe su da mafi kyawun bayani, ka yabe su yabo wanda ya kai matuƙa. Ka ambaci annabi Ibrahim da annabi Ismail, wanda Allah subhanahu wataala ya jarrabe annabi Ibrahim da shi, shi ma Allah ya jarrabe shi da jarrabawan da Allah ya ɗoro ma baban shi cewa a yanke shi. Allah subhanahu wataala ya ce a bari Ismail da annabi Ibrahim da kuma annabi Idris da Zalkifl, annabawa ne daga cikin annabawan Allah subhanahu wataala da Allah ya aiko. Allah ya ce kullum kowane ɗaya daga cikin waɗannan, annabi Ismail da annabi Idris da annabi Zalkifl. Annabi Zalkifli yawancin malamai suna cewa ba annabi ba ne, ba dai abinda yake nuna annabi ne zaka ga Allah subhanahu wataala yana yawan zano ya cikin annabawa. Kusan ba da inda aka faɗe shi ana faɗin shi ne tare da annabawa. Abinda yake nuna shi ma menene? Annabi ne daga cikin annabawan Allah subhanahu wataala. To kowane ɗaya daga cikin waɗannan, Allah ya ce mina sabirin, yana daga cikin masu haƙuri. Ma'ana kowa cikinsu ya ci jarrabawan da Allah subhanahu wataala ya mai yayi haƙuri akan jarrabawa kuma ya canye ta. Muna ganewa ko? Haƙuri kuma ma'anar shi shine hana zuciya da riƙe zuciya daga abin da take karkata da ɗabi'ar ta zuwa gare shi. Ma'ana da abin da zuciyarka ke karkata zuwa gare shi, ita zuciya galibi tana karkata ne da aikin banza da aikin wuhi. Mafi yawan zukatanmu suna karkata ne ga haka. To ka riƙe zuciyarka, ka tsare ta daga aiki da abin da ta karkata zuwa gare shi, shi ake ce ma haƙuri. Ma'ana zuciyarka tana son ɓanna, sai ka riƙe ta, ka sa mata lizami, ka hana ta Ka tare ta, ka sa mata takunkumi kar ta aikata wannan abu. Muna ganewa ko? To haƙuri kuma, kamar yadda mun sha bayani, wato nau'uka ne guda uku. Akwai haƙuri akan bin Allah, bin dokan Allah subhanahu wataala, aiki da magana Allah, aiki da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dai kai biyayya ga Allah, kai biyayya ga manzo Allah, sai ka yi haƙuri. Sai ka yi haƙuri za ka tsare ibadodi da mu'amaloli da zamantakewa da halaye kyawawa da addinin Musulunci ya ce ka ɗabi'anta da su. Duk sai ka yi haƙuri, sai ka danna zuciyarka, sai ka hana ta, domin zuciyarka tana ƙiyayya da waɗannan abubuwa ɗin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so a aikata. To dole sai ka sa mata linzami, ka riƙe ta, ka ɗora ta, dole ta yi biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan haƙuri daga sabon Allah, mutum ya haƙurtar da zuciyar shi daga abin da zuciya take karkata zuwa gare shi na ainihi taka dokan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan tana yi ko? A ɗan duko ta ko rage ta ne akai? Ƙara ta mana, na ji hannu fara zuwa. Haƙuri daga sabon Allah subhanahu wa ta'ala ba ta shiga cikin nan abin nan ko? Haƙuri daga sabon Allah, abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu suna da yawa, ba 'yan kaɗan ba ne. To kowane sai ka yi haƙuri daga aikata su, sannan za ka cin nasara a cikin rayuwarka. Kowane cikinsu, dukkan abin da Allah ba ya so, to dole sai ka yi haƙuri sa'annan za ka cin nasara a wannan ɓangaren. Da kuma haƙuri akan ƙaddarorin Allah subhanahu wataala masu raɗaɗi, masu zafi, irin na mutuwan uwaye, mutuwan mata, mutuwan 'ya'ya, mutuwan 'yan uwa, mutuwan amannan arziki, mutuwan abokai. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke ƙaddarori ne masu zafi. Ko faɗuwa kuɗi, wasu kuɗinka su faɗi, waɗanda ka riga ka shirya wani abu da za ka yi da su, kawai sai su faɗi. Sai ka je sayan abin ka lalaba babu su, kuma su kaɗai ne. Ka san akwai zahi, ko ba haka ba? Ko a sace ma abin hawa, ko gidanka ya zube ya bi ruwa. Kaga duk wannan jarabawa ce mai zafi. Ko wata rashin lafiya wadda za ta zannar da kai shekara da shekaru, ba inda kake zuwa, ba ka zuwa ko ina, ko waje ba ka yi hitawa bakin ƙofar gidanka, kana cikin gida kwance baka san me ake yi ba. Shekara da shekaru sai an daga ka, sai an maida ka, sai an baka abinci, sai an baka ruwa. Kaga wannan duk jarabawa ce mai tsafi. To sai ka yi haƙuri, sai ka yarda da cewa wannan hukunci ne daga Allah, babu makawa sai ya same ka. To waɗannan nau'uka na haƙuri guda uku, idan ka haɗa su a cikin rayuwarka, to ka ci jarabawan Allah subhanahu wata'ala da ya maka. Ba yadda za a yi bawa wato ya cancanci sunan haƙuri cikakke har sai ya cika ma waɗannan nau'uka na haƙuri guda uku haƙoƙinsu. To waɗannan annabawa da Allah subhanahu wata'ala, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su, Allah ta'ala ya kamanta su da mi suna cikin masu haƙuri. Ya nuna kenan lalle su waɗannan annabawa sun cika ma waɗannan nau'uka na haƙuri haƙoƙinsu. Ma'ana kowane nau'i guda daga cikin nau'uka guda huɗu sun yi shi yadda ya kamata. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kowane ɗaya daga cikinsu yana daga cikin masu haƙuri. To me yasa Allah yake ba mu labari? Allah yana ba mu labarin su ne saboda mu yi koyi da su. Shine ba wai don su burge ka kadai ba, su burge ka domin sun zamanto gwarazan shekarunka, ma'ana sun zamanto su ne 'yan yayin rayuwarka. Muna ganewa ko? Kowa a cikin rayuwa akwai wanda ke burge shi. To mu musulmi kamata yayi annabawa da mabiyansu su zanki burge mu. To in sun burge mu kuma sai mu koyi da su, kamar yadda 'yan duniya ke burge sai su yi koyi da su.
Wani ɗan duniya in ya burge ka yana cin abinci da hannun hagu, sai ka ce to kai ma haka za ka kana yi kana tuna shi, sau da yana burge ka gaskiya hannun nashi in yana ci lahiya ɗauka yana abun gwanin sha'awa. Wani wanda ya burge ka, wani aski yayi kamar ya ɗauko kwano ga kai, wani kuma kamar ciyawa ta hito mai kai ta an mai wani birca birca ga kai, kuma kuɗin shi biya da yawa ma ba 'yan kaɗan ba aka mai wannan aski, jikka 5 ko 10 ya biya. Kai ma sai ka je ka biya. Ana yi ma kana tuna shi cewa yanzu kuna kama da shi, ba gaira ba sabai. Haka wasu 'yan mata suna koyi da wasu 'yan mata waɗanda suke tsirara, waɗanda suke tsiraici, waɗanda suke sa kaya matsatsi, duk al'aurarsu gaba ɗaya ta hito. Saboda me yasa suke koyi da su? Saboda sun burge su. To mu musulmi so ake yi maza su yi koyi da annabawa da manzanni, mata su yi koyi da matan annabawa da matan manzanni waɗanda suka yi biyayya ga Allah subhanahu wataala. A baki labarin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, matan Annabi Ibrahim, matan annabawan Allah, ga yadda suka rayu tare da mazajensu cikin rufin asiri da sutura da biyayya ga dokan Allah subhanahu wataala. Ga su Allah yana yaban su. In ke mace ce sai ki koyi da su, kai da namiji kai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ita ma da ya macen ta yi koyi da manzo Allah, kuma matan manzo Allah sun zamanto abin koyi gare su. Muna ganewa ko? To saboda haka Allah yana ba mu labari ne ba dan komi ba, ba dan abin ya burge mu kadai ba, dan ya burge mu kadai, kuma dan mi, kuma dan mu yi koyi da su, mu yi kwaikwayo da su, mu ma mu zamanto masu haƙuri, mu tashi mu yi haƙuri game da abubuwan da Allah ta'ala ya ɗora mana kamar yadda ya kamata. Kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya kamanta su da cewa lalle su nagari ne. Allah ya ce wa adkhalnahu, mun shigar da su, fi rahmatina, a cikin rahamanmu. Saboda me muka shigar da su a cikin rahamanmu? Innahum minas salihin, saboda lalle su suna daga cikin bayin Allah nagari, gyararru ne, sun riga sun gyara kansu. To wannan gyaran da Allah subhanahu wataala ya gaya masu ya shafi gyaruwar zuciya. Muna ganewa ko? Zuciya kuma tana gyaruwa ne da sanin Allah. Ba yadda za a zuciya ta zamanto gyararriya ba ta san Allah ba. Yawa, tana zamantowa gyararriya ne in ta san Allah subhanahu wataala. Kuma sanin Allah sani na hakika, ba wai sanin shanu ba. Yawwa, sani na aiki. Zuciya tana gyaruwa ne da san Allah. Zuciya gyararriya ita ce mai san Allah, mai gabatar da soyayya Allah akan soyayya komi. Zuciya tana gyaruwa ne da mai da al'amari zuwa ga Allah, cewa Allah shine mai komi, shine mai kowa. Muna ganewa ko? A kowane lokaci. To ba yadda za ka zamanto gyararre sai ka zama haka, ka san Allah, kana son Allah, kuma ka mai da lamarinka zuwa ga Allah gaba ɗaya. Kuma ya shafi gyaruwan harshe, ta yadda harshen mutum ba zai gushe ba, kullum yana faɗin sunan Allah, kullum yana ambatan Allah, kullum yana yaban Allah. Gyaruwa ya shafi gyaruwan harshe. Yaya harshen ka zai gyaruwa? Shine harshen ka kowane lokaci ya zamanto yana ambatan Allah. Kowane lokaci harshen kana ambatan Allah, kowane lokaci. In abu ya baka haushi ka ambaci Allah, in abu ya burge ka ka ambaci Allah. Kai ya zamanto wurin bacin rai baka ambatan Allah, wurin farin ciki ma baka ambatan Allah. Ka san galibi rayuwar mu haka muke. Harshen nan namu banda zage-zage da bace-bace da mugayen maganganu ba abin da muke da shi. Lokacin da muka ga abu ya burge mu sai ka ji mun ce shegewa ne. Kaga shege ai zagi ne, ba zikirin Allah ba ne. Me ya kamata mu yi? Abu ya burge mu ce Allahu akbar. Ta Allahu akbar ba ta suwana ba ce, ta musulmi ce. Duk inda kake matsayinka na musulmi, abu ya burge ka ka ce Allahu akbar, ko ka ce subhanallah, ko ka ce la haula wala quwwata illa billah, sai ka samu lada. Kuma kana nan cikin bayan Allah na ƙwarai, kana cikin azzakirin Allah kathiran wa zakirat, kana yawan ambata Allah, ambata Allah da Allah ya baka umarni cewa uzkurullaha dhikran kathira, Ku ambaci Allah ambato mai yawa. To yaushe ne zaka ambaci Allah mai yawa, alhali harshen ka yana zage-zage, yana ɓace-ɓace? Sai ka ga mutum ya zanna majalisa tun da safe zuwa ƙarfe 10, an yi shayi, an sha premier, an sha deuxième, an sha troisième, an sha hada lemu ma da citta, amma ko sau ɗaya bai ambaci Allah ba. Kuma haka in an ji ba zai dawowa. Kuma hirar da aka yi da gulmaci da zagin mutane da wulaƙanta mutane da cin mutuncinsu, zunubi saman zunubi. To da haka harshenka yana zamantowa gyararren harshe in kana yawan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ganewa ko? Saboda haka gyaruwa ta tattare rayuwarka gaba ɗaya, ta shafi zuciyarka, ta shafi harshenka, kuma ta shafi gaɓoɓinka. Gaɓoɓinka ma gyaruwarsu shine shagaltuwarsu da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma kame su daga aikata ayyukan asha, ayyukan sabon Allah waɗanda Allah subhanahu wataala ba su. Da haka da haƙurin da waɗannan annabawa suka yi da kuma nagartarsu da gyaruwarsu, Allah subhanahu wataala ya shigar da su a cikin rahama shi ta aljanna. Saboda haka ne kuma Allah ta'ala ya sanya su tare da 'yan uwansu manzanni. Allah subhanahu wataala ya sanya su layi guda ɗaya. Allah ya ce kullum minas sabirin, kuma ya ce innahum minas salihin, lalle su suna daga cikin salihai. Duk annabawa salihai ne ai, su ne manyan salihai ma, duk wani salihi su ne shugaban shi. Muna ganewa ko? Ko kuma Allah subhanahu wataala ya ba su tukuici wanda yake mai kyau, ya ba su tukuici mai kabri a nan duniya da kuma lahira. Duk wanda ya ba Allah tun duniya Allah ke saka mashi, amma kan ka tsaya jira. In ka tsaya jira kaga kana ta yi, kai baka ga kana ta abin nan gafara sa yanzu baka ƙaho ba, tsakaninka da Allah zaka wannan. Kai dai kama Allah, Allah ya ga dama ya gwada maka, in Allah bai ga dama ba kuma ya ɓoye maka. Awo. To wasu bayan Allah, Allah tun duniya yake saka musu, kuma lahira saboda sun yi da Allah, sai Allah subhanahu wataala ya saka musu. Yanzu annaba Allah ya saka musu da alheri. Me yasa? Saboda ga su muna faɗin su da alheri. Faɗin ka da alkhairi bayan ba ka nan shekara da shekaru, babu wanda zai zage ka. Duk wanda ya zage ka, ya zage ka ne ba da haƙƙi ba. Duk wanda ya bata ma suna, ya bata ma suna ba da haƙƙi ba. Amma duk mutumin kirki zai yabe ka, to wannan tukuici ne da Allah ke ma tun duniya. Na lahira kuma shine gidan aljanna. Saboda haka kenan da a ce annaba nan ba su da wata lada, ba su da wani tukuici ko wani sakamako, banda kawai Allah subhanahu wataala yana ta faɗakar da labarinsu, wannan kada ya ishe su. Kuma Allah subhanahu wataala ya sanya masa harshen gaskiya a cikin mutanen ƙarshe, wannan kada ya ishe su daraja, ya ishe su falala, ya ishe su ɗaukaka wurin Allah subhanahu wataala. Muna ganewa ko? To duk wanda ya biyayya ga Allah, Allah subhanahu wataala zai saka mai da alkhairi tun duniya. Kuma Allah subhanahu wataala abinda ya aje mai, ya adana mai shi ranar alkiyama na aljanna shine mafi girma daga abinda ya samu a nan duniya. Allah ya samu dace. Sai Allah ta'ala ya ce wa zannuni, kuma ka ambaci zannun, ma'ana ka ambaci bawanmu, ka ambaci manzonmu wanda ake ce mai zannun, shine Yunus dan Matta mai kifi. Shi annuni ɗin kifi ne, wargajejen kifi, katon kifi irin wannan wanda za ya zowa ya haɗe, ya haɗa mutane, ya haɗa duk wani gungume ma abu, shi ake ce ma annunu da larabci. Allah ya ce to ka ambaci ma'abucin mi, ma'abucin nun. Shi yasa wani wuri Allah ta'ala ya ce wala takun ka sahibil huti. Kaga alhuti shine Allah ya fassara da mi, da annun. Na Allah ya ce wa dhannun, can kuma Allah ya ce mi sahibil huti, kakka zamanto kaman mai kifi, mai katan kifi. Zaɗin nan da sahib din ma nasu guda ɗaya. Muna ganewa? Za ana nufin ma'abuci mai kaza, sahibu.
To Allah subhanahu wataala ya ce ka faɗi wato annabi Yunus, ka faɗe shi da ambato mai kyau da yabo kyakkyawa. Saboda mi? Domin Allah subhanahu wataala ya aike shi zuwa mutanen shi, ya kira su zuwa ga Allah subhanahu wataala, ba su ba da gaskiya ba, sai masa alkawari da sauka azaban Allah subhanahu wataala da wani isasshen lokaci wanda shi ya gaya musu shi. To sai azabar ta zo. Lokacin da suka ga azaban Allah subhanahu wataala, suka yi ta ƙara, suna ta citaniya, suna ta kuka, suka tuba daga laifin da suke, sai Allah ya ɗauke masa azaba din. Kuma inda Allah ya ce falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizi fil hayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. Allah ya ce dan menene wata alƙarya bata kasance ba wadda ta ba da gaskiya kuma ba da gaskiyar ta ya amfane ta? Ba samu wata alƙarya ba. Allah ya ce illa qauma Yunus, sai dai mutanen annabi Yunus, lamma amanu, lokacin da suka ba da gaskiya ga Allah, kashafna anhum azabal khizi, Allah ya ce mun ɗauke musu, mun yaye musu azabar wulakanci. Wa mattanahum fil hayatid dunya, rayuwar duniya, wa mattanahum ila hin, kuma muka jiyar da su daɗi ya zuwa wani lokaci. Kuma Allah ta'ala ya ce wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, ma aiki annabi Nuhu zuwa annabi Yunus zuwa mutum 100,000, ila mi'ati alfin aw yaziduna, Allah ya ce kuma suna ma karuwa, mana 100,000 da yan kai. Fa amanu, gaba ɗaya suka ba da gaskiya ga annabi Yunus. Wa mattanahum ila hin, Allah ya ce nan ba dai mun je da su daɗi zuwa wani lokaci. Mutum 100,000 da ya kira su zuwa ga Allah da suka yarda. Wannan yana daga cikin falalan annabi Yunus alaihi salam, bai samu tirjiya ba, bai samu kin yarda da mutanen shi, mutane duk sun ba da gaskiya da abin da ya gaya musu. Wannan al'umma mai girma wacce Allah subhanahu wataala ya ba mu labari sun yi imani da ainihi kiran da annabi Yunus ya musu zuwa ga Allah, yana daga cikin me? Yana daga cikin mafi girman darajojin annabi Yunus alaihi salam. To sai dai duk da haka nan Allah subhanahu wataala ya ba da labari a nan cewa idh mughadiban, cewa annabi Yunus ya tafi yana mai ɓacin rai, yana mai nuna fushi akan abin da suka aikata wani lokaci, kuma ya gudu daga Allah subhanahu wataala saboda wani zunubi da ya aikata, saboda wani zunubi daga cikin zunubai. Muna ganewa ko? Wanda Allah subhanahu wataala bai faɗi wannan zunubin ba a cikin littafin shi, kuma ba mu da buƙatar sanin wannan wani irin zunubi ne, saboda Allah ta'ala ya ce iz abaqa ila al-fulki al-mashhun, lokacin da annabi Yunus ya gudu ya zuwa kwale-kwalo wanda aka bace aka cika shi da mutane. Muna ganewa ko? Wa huwa mulim, kuma Allah ta'ala ya ce wa huwa mulim, faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim. Ma'ana annabi Yunus alayhi salam kifi ya haɗe shi saboda mi? Yana abin zargi, ya aikata abin da ake zargin shi akan shi. Amma dai zahirin kisa abin da yake nunawa cewa gaugawan annabi Yunus alayhi salam da kuma nuna bacin ran shi ga mutanen shi da fitar shi a tsakankanin mutane ya gudu ya bar su kafin Allah subhanahu wataala ya ba shi umarni da wannan, sai ya tsammanin cewa Allah subhanahu wataala ba zai kuntata mai rayuwa ba, Allah ba zai mace mai rayuwa ba. Yana ganin Allah ta'ala kamar bai ma Allah laifin da Allah ta'ala zai kuntata mashi ba. Muna ganewa ko? Kamar Allah ta'ala ba zai sanya cikin wani wuri wanda yake kuntatacce ba. Shine fa zanna allan naqdiru alaihi, sai ya tabbatar da cewa lalle ba za mu mace shi ba, domin kalma alqadar tana ɗaukar ma'ana adhiq, kunci, kamar yadda Allah yake ta faɗi, Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir wa yudayyiq. Kenan Allah yana shimfida arziki ga wanda ya ga dama, kuma Allah yana kuntata shi ga wanda ya ga dama. Sai ga an ba mutum Arzikin da zai iya ci da mutanen Maraɗi kullum, kuma ya ci gaba da harkokin shi. Dukiyar tana na yadda take, mutanen Maraɗi kaf ɗinsu zai ci da su kullum. Yayin da Allah subhanahu wataala zai kuntata mu wani ya kasa ci da kanshi, shi kadai ma ya kasa ci da kanshi, sai ya raba wurin wani mai iyali mata huɗu da ɗiya 50, shi ma a hidda mai kwano a bashi, shi ne na 51. Shi kare ya kasa ci da kanshi, in ya tashi kullum da za sai ya rasa yadda za yi, sai mai matan nan huɗu da ɗiya 55 ko 60 ya ce a kai mai abinci. Allah kenan. To Allah subhanahu wataala, Annabi Yunus Allah ya ba da labari cewa fa zanna allan naqdira alaihi. To saboda haka yayi zaton cewa Allah ta'ala ba zai mace shi a cikin cikin kifi ba, ko kuma yayi zaton cewa ya tabbatar da cewa wato Allah ta'ala ba zai kama shi da wani laifi ba. Kuma irin wannan zaton malamai suka ce ba laifi ba ne ya bijiro ma mutum, sai dai ba zai tabbata ba. Muna ganewa ko? A matsayin mutum na ba kamili ba ne zan ki tunanin ba abin da Allah zai mashi, amma ba ya tabba ya zama halinka. In ya zama to halinka to kai ba bawan Allah ba ne. Amma wani lokaci kawai ka ji abu ya bijiro ma, ka saki jiki ka aikata abin da ba daidai ba, kana tunanin ai ba wani abu ba ne, kana iya samun kan saboda saman Allah ne. Amma ya zama kullum haka kake, to ya zama babban laifi wanda Allah subhanahu wataala zai kyamace ka. Muna ganewa ko? To da haka annabi Yunus alaihi salam sai ya hau cikin jirgin ruwa tare da waɗansu mutane. Yana shiga sai aka ce jirgi ya cika, dole a rage. Me yasa za a ragewa? Saboda a cikin mu akwai wani wanda ya gudo, ya gudo ya baro mutanen shi. Saboda haka a yi ƙuri'a a ga wane ne wannan mutumin wanda ya gudu. Muna ganewa? Sai aka yi ƙuri'a, domin in aka gano wanda ya gudo din to za a je ba cikin ruwa. Sakamakon gudun shi dai daga mutanen shi, jirgin ruwa ya ki motsawa. Muna ganewa ko? Shikenan sai aka yi ƙuri'a. Fasaha fakana min al-mudhadin. Sai ya ƙuri'a, shikenan sai ya zamanto daga cikin waɗanda aka rinjaya, mana daga cikin waɗanda ƙuri'a ta faɗo kansu. Mutane suka ce to annabin Allah, kai duk duniyan nan ba mutumin kirki kamar kai, za mu jefa ka cikin ruwa? Bari dai a sake ƙuri'a a gani. Aka sake ƙuri'a, sunan shaidu. Suka ce muna nan dai muna ganin girman ka. A ƙara yi, aka ƙara har sau uku. Ka ce to annaba a yi haƙuri. Shi kenan sai aka jefa shi. Abin da ya tunanin ya tabbatar da Allah ba zai mashi ba, sai Allah ya mashi. Yana fadawa bai hallaka cikin mi ba, cikin ruwa. Ruwa ne masu yawa. Shi kenan kawai sai kihi ya buɗe baki, kawai sai ya fada ciki. Kifi ya tafi da shi a cikin mi ƙasar ruwa. Ga duhun dare, ga duhun kihi, ga duhun mi ƙarƙashin ruwa, ya yi ƙasa da shi. Shi kenan to annabi ne, aikin shi da mami bauta Allah subhanahu wataala, biyayya ga domin al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. In ba dan cewa lalle annabi Yunus ya kasance daga cikin masu bautan Allah ba, masu tsarkake Allah, masu bauta Allah gadan gadan dare da rana kowane lokaci. Allah ya ce da ya zamna a cikin cikin kihin nan har zuwa ranar tashin alkiyama. Amma tunda yana cikin masu tsarkake Allah, masu bauta ma Allah, ba zanna ba tsaye, ba dare ba rana, ba sanyi ba zafi, ba rani ba damuna, kowane lokaci. Allah ya ce fa nabadnahu, sai muka jefo shi bil ara'i wa saqim wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin. Almuhimmu dai abin da Allah ta'ala yake so ya nuna mana a nan, annabi Yunus alaihi salam ya tabbatar da kamala ta bauta ga Allah subhanahu wataala, cewa babu abin bauta da gaskiya Sai Allah subhanahu wataala, kuma ya tsarkake Allah daga duk wata tawaya, daga duk wani naƙasa, duk wani aibi, daga duk wata cuta gaba ɗaya, duk wani abin da baya da kyau. Duk lokacin da zaka cewa subhanaka, to kana tabbatar da tsarkin Allah subhanahu wataala daga duk wasu abubuwa waɗanda suke ba su da kyau. Kamar ka ce subhanaka, to kana cewa Allah baka da mata, Allah baka da ɗa, Allah baka da ɗiya, Allah baka da uwa, baka da uba. Allah kai ne Allah subhanahu wa ta'ala tun babu kowa har kai kowa. Kenan kana cewa Allah kai ne wanda baka rishin lafiya balle a yi mutuwa, kai ne wanda baka gengedi balle ka yi bacci. Allah kai ne baka da wanda baya da jahilci, Allah kai ne wanda baka da talauci, iliminka cikakke ne, wadatarka cikakkiya ce, ƙarfinka cikakke ne. Duk lokacin da kake cewa subhanaka, to abin da kake kamanta Allah subhanahu wataala da shi kenan. To da haka yayi furuci da kuma cewa lalle shi yana daga cikin wato azzalimai, ya zalunci kanshi kuma yayi aika aikar da Allah ba ya so. Yace inni kuntu minadh zalimin. Kenan wannan yana nuna duk lokacin da ka shiga cikin matsi, ka shiga cikin kunci, daga cikin ladabban addu'a ka yabi Allah, sa'an nan kuma mi ka tabbatar da cewa kai mai laifi ne. Muna ganewa? Addu'a kake Allah ya baka kuɗi, addu'a kake Allah ya baka jari, addu'a kake Allah ya baka abin da zaka biyan bashin da bashi yama yawa, addu'a kake cewa an kama kayanka kuma kuɗin da aka nema ka ba da baka da su. Me ya kamata ka yi? Sai ka zanna, ka yi alwala, ka yi sallah, ka yabi Allah, ka yi salati ga manzo Allah, ka yi istighfari mai tsawo, ka yarda da cewa sakamakon laifinka ne ka shiga wannan matsalai. Ba zama ba tsayi, ba ka kwana dare da rana, damuwa ta ishe ka, ko abinci ba ka jin daɗin shi. Ka tabbatar da cewa ai sakamakon sabon Allah ne, sakamakon zunubi ne, kuma ka tuba ba ka karawa. Ga annabi nan ba, a zamanin shi babu mutumin kirki kamar shi, ba mai imani, ba nagartacce irin shi, amma yana cewa subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ashe in ka zo addu'a kamata yayi ka zanki mi, ka zanki faɗin irin wannan addu'a din, ka zanki dukawa gaban Allah subhanahu wataala, kana gaya ma Allah matsalolinka, kuma kakkai ta faɗin matsalolin. Allah ba ni kuɗi, kai shiru. Ba ni kuɗi ba ka da su ko? Ka ce Allah ba ni da kuɗi, na san saboda laifuffuka ne sun mana yawa, Allah ka yabe mana ka bani kuɗi. Kai ta yi, kai ta maimaitawa, Allah ka yabe mana ka bani kuɗi, Allah ka gafarta mana laifina ka bani kuɗi, Allah ka yabe mana zunubina ka bani jari, Allah ka yabe mana laifina ka sa a sakan mana kayana, ko ka bani abin da zan taya in ɗauko kayana da su. Haka dai ka yi ta maimaitawa, kanka ba so ɗaya ba, ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi, kana istighfari, kana cewa Allah ya kwato ma kayanka, Allah ya baka jari, Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka haihuwa, Allah ya baka lafiya. Kai tai ka samu kai kamar so 100 kana yi kana kilgawa, nawa kai, kana yi kana kilgawa, ka gani insha Allah in yau ba a hita ba gobe za a hita, in gobe ba a hita ba jibi za a hita. Amma ka zo kana ta addu'a Allah Allah ka sa a saki kayana, ka yi shiru, ga kanan dumu-dumu da zunubi, ka yi kace-kace da laifi, baka da kyan kallo. Da za a sama na'ura ta sarauta Allah subhanahu wataala da ka rena kanka, kamar yadda likita zai nuna ma gewaye kake da abubuwa waɗanda suke cututtuka ne, amma yan jaye na'urar baka gani, amma da an sa sai ga gasu nan suna ta yawo ga jikinka. To da shi ma za a yaye maka wannan sakamakon zunubi, shi yasa baka ganin laifinka. To kuma ba yadda za kai ka taba rayuwa ba ka yi laifi ba, rana ta hito ta wada baka saba ma Allah ba, akwai ka gani? To ka tara, ka tara, ka tara, ka tara, kuma matsala ta zo ta yi katutu, me ya kamata ka yi? Ka tuba, ka yi itirafi, ka yi furuci ga Allah subhanahu wataala, ka yi koyi da Annabi Yunus alaihi salam.
Ka tashi cikin dare, kaga shi ma cikin me tashi? Cikin duhun dare, ba guda ba. Kai ma ka tashi cikin duhun dare, ka hana idanunka kwana, kai ta yi kuma kai ta kuka, ta kuka na kuka, kuka na tsoron Allah, kuka na tsakaninka da Allah, ba kukan ƙarya ba. In ka ji motsin wani ma sai ka yi shiru don kai ya ɓata ma kukan. Yawwa, sai ka yi shiru. Cikin 'ya'yanka ko cikin matanka wata ta tashi cikin dare, sai ka yi shiru. In ta koma kwana sai ka fashe da kuka, kan ma ta san me ake yi tsakaninka ne da alƙana kake da Allah mahaliccinka mana. To lokacin da Annabi Yunus alaihi salam ya yi waɗannan addu'o'i, Allah ta'ala ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa mashi, wa najjaynahu min al-gham, kuma sai muka kuɓutar da shi daga mi? Daga bakin ciki, ma'ana daga wannan mawuyaci da tsananin halin da yake ciki. Allah ya ce kaga ya roƙe mu sai muka yi mi. Yawa, ba mamaki nan take, ba mamaki bayan lokuta ne. Muna ganewa ko? Di yana iya ɗauka nan take, yana kare addu'an Allah subhanahu wataala ya ce kifin ya yaddo shi waje. Shine fa najjaynahu wa najjaynahu min al-ghammi, muka tseratar da shi daga bakin cikin da yake ciki. Shi kaga bakin ciki yana samun wa? Yana samun dukkan bayan Allah, bayan Allah ma musamman zababbu na Allah din, bakin ciki yana samun su, ka gansu cikin bakin ciki, cikin damuwa, cikin wani abu wanda ya sanya su takaici. To ballantana kai dada, waɗannan ba sojojin Allah ne ba, bare ka dan farar hula dada. Sojojin Allah ne masu shaida. To Allah yana jarraban su, in Allah ya jarrabe su bai ƙyale su ba, kai sai a ƙyale ka? Ba za a ƙyale ka ba. Haka kanka yarda ka shiga cikin jarrabawa kai ta tunanin mai kama Allah. Ka yi ma Allah abubuwa da yawa, dan Allah na da haƙuri ma. Da ma haƙuri ka za a yi ka mutu. Dan Allah na da haƙuri, wa ya afu an kafi ka zange cewa mai kai. Kai din za ka cewa mai kai. Ka yi ƙarya, ka yi ha'inci, ka yi zalunci, ka yi cuta, ka danna haƙi. Ko ba haka ba? To kai ne kake hitawa cikin gari fa, ka samu balangon ka mai kyau ka canye ka ƙyale iyalinka, kuma ka ce Allah mai kai mai. Ka samu dacen ka mai kyau rabin kilo ka canye, ka samu zaɓen ka ka canye cikin gari, sai ka zo cikin gida ka ce da Allah mai koma maganin zahi. Ka ce baka ma Allah komi ba. Iyali suna nan ka bar su da miyar kuka, ka bar su da miyar lalo. Abincinka yadda aka zuba ma haka za ka barin shi. Ka sa matanka su yi ta wahalar ƙarya, ta nemo maka magani, ka kuma lafiyar kalau. Mutum ya ce ya ƙoshe yana ta gyashi, yana gyatsa. Ka ji matar tana ko a kawo ma madara. Falsa ce, abin nan ce, estoma ce ke tashi. Kasan tana da yawan sa gyatsa. Ce wallahi hajiya hakan ne. Kuma ya ce ya ƙoshi ne. Kuma ka ce kama Allah ga laifi nan. Ka ci cikin gari ka ƙyale su. To laifuka ba suna nan da yawa muna yi. Saboda haka duk lokacin da ka ga Allah ya jarrabe ka da wata jarrabawa, ka sa cikin ranka wani laifi ne wanda ko yaya yake ko mun kankancin shi, saboda shi ne Allah ya kama ka. Ka tuba kawai ka gyara, kar ka yarda ka biye ma shedan, kai ta tunanin menene kai. Haba. Kai laifuka in za a zana ma ai ba kai tawa cikin mutane. Da Allah zai rubuta ma laifinka ga goshinka, ga yana a rubuta laifi 180 a rubuta ga goshinka gashi nan. Yaya za ka yi hitawa? Za ka je masallaci? Da a ce haka ake, duk wanda ya tara laifi sai a rubuta to yanzu ka kai 180, saura 20. Akwai wanda zai hitawa? Sai kowa ya ɓoye. Sai ka yi ta istighfari ka tuba an goge sa'an nan ka hito. Amma Allah ta'ala mai rufin asiri ne, yana rufa maka asiri kuma yana raga maka ne saboda ka gyara.
Ba wai dan ka ci gaba da shigantaka ba. Allah ya samu dace. To Allah subhanahu wataala sai ya ce fa nabadnahu bil ara'i wa huwa saqim. Wani wuri Allah ya ce laula an tadarakahu ni'matun min rabbi lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum fajtabahu rabbuhu faj'alahu min as-salihin. Allah ya ce muka jebo shi a sarari, a wuri wanda yake sarari fili ne, ba na bakin ruwa. Wa mulim, yana abin zargi. Fanabadnahu bil ara'i wa huwa saqim, yana rishin lafiya. Wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin. Allah ya ce muka ciro itaciyar yaqtini akan shi. Wasu malamai suka ce itaciyar kabewa ita ke ce mai yaqtin, wasu suka ce itaciyar kankana. Ma'ana dai ire-iren waɗannan wato ciyawu waɗanda suke bin ƙasa kuma suna yin ‘ya'ya narka-narka, kamar kabewa wadda mu muke ce ma kabushe, kamar kankana, kamar sidima da sauransu. Ire-iren waɗannan Allah subhanahu wataala ce sai muka tsiro shi a kan shi. Ma'ana saboda diya sare gaba ɗaya ya sha zafi. Wannan diya yana so ya nuna maka cewa wahala ba ita ke kashewa ba, sai in ajali ya yi. Cikin kifi ba me yake ci, me yake sha? Ƙazamta ce fa ciki, datti ne. Ga kifi da ƙazni, ga babu iska, sai in kifin ya buɗe baki iska ya shiga. Amma Allah ta'ala ya ce a aje shi ya zanna nan gurin, ba zai mutu ba, zai rayu. Da Allah ya gwada ma mutane sarautar shi. Za a nuna ma cewa ba wahala ce yake kawo ƙarshen mutum ba. In kaga ƙarshen mutum yayi, to ajalin shi yayi. Li kulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Shikenan, walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allahu khabirun bima ta'malun. Sai Allah ta'ala ya ce wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah ya ce kuma kamar yadda muka tseratar da Annabi Yunus, haka muke tseratar da dukkan masu imani. Wannan alkawari ne, albishir ne kuma Allah subhanahu wata'ala ya ga dukkan muminin da ya fada cikin wahala, cikin kunci, cikin bakin ciki, cikin damuwa, cewa lalle in ya mai da lamarin shi zuwa ga Allah, Allah zai tseratar da shi, Allah zai yaye mai wannan damuwar tashi, kuma Allah zai sassauta mai. Saboda mi? Saboda imanin shi, kamar yadda wato Annabi Yunus Allah subhanahu wata'ala ya yi mashi, to kai ma saboda imani Allah zai maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce ce da'awa Annabi Yunus la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Babu wani wanda zai shiga cikin matsala, cikin damuwa ko takaici ko bacin rai ko bakin ciki ko kunci, ya roki Allah subhanahu wata'ala da wannan addu'a ba ce sai Allah ya yi mashi. Sahabi ya ce wannan ga Annabi Yunus ne koko? Maza Allah ya ce ga kowa ne, duk wanda. Saboda la ilaha illa anta subhanaka ta zamanto daga cikin addu'o'in da za mu roƙon Allah da su a lokacin da muka shiga cikin mi damuwa, ko ranka ya ɓaci, ba ka da rishin abinci, ba ka da rishin kuɗi, ba ka da rishin kasuwa, ba ka da rishin aikin yi, kai ranka ya ɓace kawai ka rasa abin da ke ma daɗi, yawaita wannan kalmar, insha Allah za ka ganin yayewa, za ka ji wani farin ciki ya sauko. Ta ga Allah ta'ala ya jefa maka wani mutumin kirki wanda za ku hira ta arziki ba ta tsaya da shi ba. Kenan duk sai ya ba da maka wannan damuwa. Don haka mu dage mu zamanto masu yawan ambatan Allah, ta yadda jarabawa in ta zo ba za mu shiga uku ba.
Gaskiya ne.
Mu zamanto masu yawan ambatan Allah dare da rana. Da sabon mun tashi mu ambaci Allah, in za mu bacci mu ambaci Allah, in mun tashi mu ambaci Allah, in za mu shiga magewaya, in mun fito, in za mu shiga masallaci, in mun fita, in mun zo majalisa, da yadda muke muna yawo muna ambatan Allah. Ambatan Allah nan ba tsada gare ba, arha gare shi, sauƙi gare, kowa yana iya yin shi. Ba wasu abubuwa ne masu yawa da za ka sha wahala wurin yin su ba. Subhanallahi wa bihamdihi ne ka riƙe kai tai ya zamanto shine zikirinka da kake yawan baki, ba a shar da zagi ba. La haula wala quwwata, wannan kowa ya iya ta, duk da yake kowa ya iya da la haula la quwwata ne, ba quwwata ba.
La haula wala quwwata. To a gyara, bar cewa quwwata, wala quwwata ne. A zan ki ta la haula wala quwwata illa billah, illa billahi al-aliyyil azim. Ko kuma la ilaha illa anta subhanaka dinna inni kuntu minaz zalimin. Ko kuma ka yawaita mi la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Don gurin shine karatun Qur'ani, shine babban zikirin Allah. Shi Qur'anin gaba ɗayan shi zikiri ne, shikenan. Kuma kakka yarda ka ɗora ma kanka karatun Qur'anin da baka iya ba, wanda ka iya ya isa. Akwai masu sauke Qur'ani da kuskure, ba a san haka nan. Inda ka iya daidai ka tsaya nan. Daga alam tara kaifa suratul fili zuwa minal jinnati wan nas, su ka iya, kai ta zuwa kana dawowa. Ka yi ɓannar da za ka tahiya ka je bakara. Ana bakara kana baraka, ka kasa waɗi baraka baraka, saboda bi baka koya ba. Ka tsaya daidai alamtara kai faɗinka. Muna ganewa ku? Ka tsaya daidai nan ya isa. Sai ka ƙara koyon suratul humaza wadda ke sama, ka iya ta da kyau, kaga ka ƙara. Ka yi haƙuri, ka tsaya daidai saninka ya fi ka je ka ta karambani. Mutane na zai ga mutum ya ɗauko ƙur'ani ya bashe gaban shi tun daga bakara, wasu dole rayuwar shi sai ya sauke ƙur'ani, kuma shi bai iya ba. To Allah ya ɗora ma abin da baka iya ba. Allah yana ɗora ma ka yi abin da ka iya ne. Wanda baka iya ba, la yukallifu Allahu nafsan illa yawa. Dan ka ji falalan sabkan Qur'ani sai ka ce ni ma sai na shiga ciki. Yi ƙoƙari ka iya Qur'anin sai ka zanki sabkewa.
Masha Allah.
Allah ya samu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya bi mana, Allah ya samu gyara. Na'am.
A tambayi sai bar addu'a.
Yawa tambayoyi kenan, masha Allah. To a kira sallah. Akwai faɗakarwa game da wato wasu abubuwa da dai kullum muna faɗakarwa game da su cewa a gyara. Akwai kamar rashin mai da hankali wurin karatu wanda muke yi. Daga mutum ya zo makaranta kuma yana bokal, ya zo makaranta a kira shi ta waya. Wannan duk rashin ladabi ne a makaranta, kuma rashin ladabi mutum yana manci gaban Allah ne yake. Kuma makaranta an ka zo kana ganawa da Allah ne. To mutane suna wasa da dama ce, har ka zo makaranta kuma a ce ha za a kira ka, wani kira yana da muhimmanci gare ka wanda yi na makaranta. In ka san akwai wani abu da za ka shagaltuwa da shi kan ma ka zo makaranta. Domin Allah subhanahu wata'ala baya kulawa da mutumin da yake shagaltaccen rabkananne. A gani? Ka zo makaranta amma ka shagalta da wani abu, sai ka kashe wayarka. Karatun nan duka awa ɗaya ce, yanzu da muka fara karatu ko awa ɗaya ba mu yi ba, ko ba haka ba? Ina ga duka minti 40 da wani abu ne muka yi zuwa ko da takwas ko wani abu. Har yanzu ba mu yi minti 50 ba. Ba za mu yi haƙuri ba. Ku sani ba wannan ita ce damar rayuwarmu ba. Wannan suna cikin wuraren da muke zanna mu samu albarka, mu samu natsuwa, mu koyi addinin mu. In mun tashi daga nan ba shikenan. Kawai harkar duniya ce, shagali ne kawai. To har ka samu dama ka yi ƙarfin shaidan ka taho. Shaidan hobi ya yake da kai. Shaidan yana nan. Shi kowannen wayar da kake dan ɗauka, gaba dai ka zo makarantar ba kana ɗaukar waya ko kana dan dibe dibe da ita kana wasa, to shikenan shi ya san dai nan ka yi asarar lada. Ga ka makarantai ba dai ya ce kakka zo ba kace sai ka zo, to sai ya sa ka yi asara. To bai kamata ba mun samu dama mu zanki wasa da damun mu. Mu yi amfani da rayuwarmu kafin mutuwa, mu yi amfani da aiki kafin lokacin aiki ya kubce mu. Mu sani cewa yau fa ranar aiki ce, gobe kuma ranar hisabi ce. Haka rayuwa take. Mu tashi mai aiki, mu mai da hankalinmu, mu wasa da damar da Allah ya bamu, domin dama ba ta dawwama. Akwai mutane da yawa waɗanda shekarun badir suna zuwa sun bar zuwa yanzu, damar ta kubci.
In Allah ya sa mutum ya mai da hankalin shi can baya, to kaga ladan shi na nan wurin Allah. Kuma dama haka ya zanki zuwa babun shi maganin dai zaman banza bare zo makaranta. Kaji da zaman banza bare ta hunu. Ma'ana da dai akwai wani abu, kun san mu yana daga cikin abubuwan da suka ja mana cikas a rayuwarmu ma, karatu ba mu ba shi muhimmanci. Muna son mu iya komi amma ban da karatu. Komi muna so mu iya na abubuwa da na ci gaba amma ban da karatu. Muna ganin karatu wani ci baya ne, kuma ga mu ciki, ko ba haka ba? Haka muke kallon karatu, babu wani ci gaba cikin shi. Da karatu ba da ci gaba, Allah zai ce manzo Allah wa qur rabbi zidni ilma. Da Allah zai ce manzo Allah iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu. Kada ka babu kamar karatu. Da akwai abin da ya karatu da shi Allah zai ce manzo Allah yi sallallahu alaihi wasallam. Allah bai ce mai wannan ba, sai ce kai karatu kuma ka ce Allah ka dada mani ilimi. Bai ce ka dada mani shugabanci ba, ka dada mani kuɗi, ka dada mani makami da matsayi ba. Saboda shi ilimi cikin shi akwai kuɗi, cikin shi akwai makami, akwai matsayi, akwai shugabanci. Duk wanda yake da ilimi to shugaba ne, makami ke gare babba, ya fi kowa makami. Haka ilimi yake. Kuma duk wanda yake da ilimi ya fi kowa kuɗi. Duk kuɗinka ya yi ka kuɗi, kuma ganewa ce ba mai, saboda kayan annabawa ne ba, abubuwa ne na annabawa da Allah ya aiko su raba mu. To kaga da akwai abin da za su raba mu, da akwai wani arziki da za su raba mu wanda yi shi da Allah ya ce su raba, amma ilimin ya ce su raba mu. Abu Hurairah ya zo cikin kasuwa, ya zo cikin kasuwan Madina, ya ce ya ayyuha tujjar, ya ku yan kasuwa, ya ce ga gadon manzo Allah can masallaci yana ta rabu, kuna nan kuna ta. Da aka bar kasuwa aka zubo da gudu masallaci. Ka za ka iske nan wannan koyi Qur'ani, wannan na koyi tafsiri, wancan na koyi fiqh. Suka yi tsaye suka ce Abu Hurairah ina gadon da ake raba na annabi? Ya ce ba ga nan ba, manzo Allah ya bar wani abu ne banda wannan. Ana na ana ta karatu ana koya addini, ku kuna can kuna kasuwanci, ku zo ku ma ku koya. To da haka kenan in wa musulmi, wannan fadakarwa ce wanda lokaci bayan lokaci muna yin ta ba don komai ba, don mu ainihin tunatar da kanmu, mu shiga cikin hayyacinmu, mu san abin da muke yi, mu san dama ce muka samu mu zo makarantar nan mu ƙaru mu koyi addinin musulunci. Wata rana tana yiwa yau ita ce ranar ka ta ƙarshe, ba za ka gobe ba za ka dawo ba, ko ba haka ba? Tana yiwa gobe tahiya ta kama ka zuwa Yamai, tahiya ta kama ka zuwa China, tahiya ta kama ka Umra, Kano, Lagos, Kwatano, ƙasashen waje, tahiya ta ƙarshe, ko ba haka ba? Tana yiwa ba Kanan ba, Saudiya ba, China ba, Dubai za ka ba, lahira za ka tafi. Yana yiwa sai ka shirya ka gyara. Duk lokacin da ka zanna cikin ibada ya kamata ka mai da hankalinka cikin wannan ibada, ka zangi ɗaukar ta daga ita babu wata, sai ka yi ta da kyau domin ta samu shiga wurin Allah ta karɓu. Shikenan, ko da ita sai ka tsira. Allah ya tsiratar da mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gyara, Allah ya gyara mana halayenmu, ya taimake mu da gyaran halayenmu da gyaran al'amuranmu. Allah ya sa mu kare da duniya lafiya. Abinda muke karanta wannan Allah ya sa ya amfane mu. Allah ya sa mu ci amfanin shi nan duniya, ci amfanin shi ranar lahira, ranar tsayuwa gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu cimaka mai albarka, ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci, ka raba mu da yunwa da talauci ya Allah, ka raba mu da zaman banza da zaman kashe wando. Allah ka shirya matasan mu, samarin su da ƴan matan su, ƙananan su da manyan su ya Allah. Allah ka kare su daga sharrin shaidanin mutane da aljannu ya Allah. Allah ka hada su da tarbiyya kyakkyawa ya Allah. Allah ka gama su da halaye kyawawa ya Allah. Allah subhanahu wataala ka ba ƙasashen mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk wata fitina da ke faruwa cikin ƙasashen mu Allah kawo ƙarshen ta ya Allah. Jami'an tsaron mu duk inda suke Allah ka kare mana su ya Allah daga harara 'yan ta'adda da 'yan bindiga, waɗanda 'yan uwansu da 'ya'yansu da kannansu suke hannun 'yan ta'adda waɗanda suka yi garkuwa da su.
Waɗanda suka sace su, Allah subhanahu wataala ka kwato su daga hannunsu. Allah ka rabo su da su ya Allah. Allah ka sa su dawo cikin iyalansu lami lafiya ya Allah. Allah ka sa su samu kwanciyar hankali kamar kowa ya Allah. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya. Akwai wannan baiwa Allah da ake ta mabara addu'a cewa za a mata aiki, jini na daukewa. To insha Allah yanzu Allah ya tabbatar da tsayawar jinin. Ga dukkan alama Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'ar bayin Allah da mu da sauran mutane da suke ta mata addu'a. An ce ranar Litinin za a yi mata aiki. To Allah subhanahu wataala ya sa ranar da aka yi alkawarin a cika. Allah ya sa a yi mata aiki kuma Allah ya ba ta lafiya. Da dukkan marasa lafiya da suke ire-irenta da wanda ba su kai ta ba duka Allah ya ba su lafiya. Allah ya tada su ya Allah. Allah ya sa rishin lafiyarsu ta zamanto kafara ce a gare su. Allah ka amsa mana, Allah ka samu dace da alkhairin duniya da lahira. Allah ka raba mu da zaman banza, ka raba mu da talauci da jahilci, ka raba mu da mugayen halaye ya Allah. Allah ka kara mana haɗin kai da son junanmu ya Allah, da tausaya mu junanmu ya Allah. Ka kara mu musulunci ɗaukaka ya Allah, ka kara mu musulmi ɗaukaka ya Allah. Allah ka rushe kafirci da kafirai ya Allah. Duk wani makirci da ake kulla mu musulmi Allah ka warware shi ya Allah. Allah ka maida mu masu yin shi gare su ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Allah ka ba mu ilimin da zai amfane mu duniyar mu da lahirar mu ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Akwai ɗaya daga cikin 'yan agaji waɗanda Allah subhanahu wataala ya sa cikin waɗanda suke aiki a nan gurin, ya tafi nema. Na mance tun da ya gaya mani in sa ya cikin addu'a. Ya tafi nema saboda rayuwar ta yi wahala a nan. Ya bar gari, ya bar iyalin shi. Allah subhanahu wataala ya bashi sa'a, ya bashi nasara. Abin da ya ce nema Allah ya bashi, ya sa mai albarka a ciki. Iyalin shi kuma Allah ya tsare mai su. Da sauran abokan aikin shi duka Allah subhanahu wataala ya ƙara taimaka musu, ya ƙara shayi musu hawayensu, ya biya musu bukatunsu, ya saka musu da alkhairin ayyukan da suke gudanarwa a wannan makaranta. Allah ka ji roƙonmu ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.